To alhamdulillah jama'a, ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci, wato Abbas Araghchi, ya mayar wa ƙasar Lebanon martani, ya mayar wa shugaban ƙasar Lebanon martani a daidai lokacin da shugaban ƙasar Lebanon ya zafafa kalaman shi akan Iran, inda ya fito ya tabbatar wa ƙasar Iran cewa ka shugaba a ƙasar Iran ta fidda maganarta da kalamanta akan jamhuriyar akan ƙasar Lebanon, kuma yana tabbacin da cewa ƙasar Lebanon ta 'yan Lebanon ce, ƙasar Lebanon ƙasa ce mai 'yancin kanta, mai shugaban ƙasa, mai sojoji, mai komai. Bai kamata a ce ƙasar Iran tana da wani ɓangare ba ta zo ta sa baki akan ƙasar Lebanon. Ta bari idan ma sasancin za a yi, ita kanta ƙasar Lebanon ɗin ta yi sasanci da ƙasar mamaya ko kuma da ƙasar America. Inda ya fito ya tabbatar wa ƙasar Iran cewa ƙasar Lebanon fa ba fa ƙasar Iran ce ta siye ta da kuɗin ta ba, barantana ta yi mata iko. Ƙasar Lebanon ta 'yan Lebanon ce, saboda haka ba sa buƙatar Iran. Iran ta fice ta bar ƙasar Lebanon, ta fice ta bar maganar ƙasar Lebanon. Nan take, ba tare da ɓata lokaci ba, Abbas Araghchi, ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ya ƙara mayarwa ƙasar Iran, ya ƙara mayarwa ƙasar Lebanon martani, inda ya ce tabbas ƙasar Lebanon ba mallakin Iran ba ce, kuma sannan ƙasar Lebanon ba Iran ce ta saye ta ba, ko ba ita take iko da ita ba. Yace da ƙasar Lebanon Iran ce take iko da ita, da yanzu babu wani hari ko ɗaya da ƙasar mamaya ko kuma ƙasar mamaya ta isa ta kai ƙasar Lebanon. Da yanzu babu wani yanki ko ɗaya da ƙasar mamaya ta mamaye a ƙasar Lebanon. Da yanzu ƙasar mamaya bata isa ta kai hari har ta kashe talakawa ba adadi ba, kuma ta kai hari babban birnin Beirut, babban birnin Beirut, birnin da ake ji da shi a ƙasar Lebanon, wanda a nan shugaban ƙasar yake gadara yake, a nan gwamnoni suke, a kai manya-manyan hare-hare wata ƙasa daban. Ya ce wallahi da ƙasar mamaya bata isa ta kai hari ko ɗaya ba. Sannan kuma da a ce ƙasar Iran ita take da iko da ƙasar Lebanon, da ba a yi sa a yi sasanci so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, a yi sasanci da su da ƙasar mamaya, amma ƙasar mamaya ta dinga karya yarjejeniya, tana kai manya-manyan hare-hare, tana kashe mutane 200, 300 a lokaci ɗaya bayan sasanci. Ya ce wallahi da ba ta isa ba. Kuma da bayan har-haren da ta kai, da ita kanta ƙasar mamaya ba ta isa ta kai hari kuma a ce babu wani jirgin sojoji na ƙasar Lebanon ko kuma wasu sojoji na ƙasar Lebanon wajen mai da murtani ƙasar mamaya ba. Kuma sannan ya ce wai me kuka ɗauke mu ne? Ya ce ku da kanku kuka je kuka saidawa ƙasar mamaya, American da ƙasar mamaya ƙasar ku. Gashi kuna gadarar kuna da gwamnoni, kuna da gadarar ƙasar ta 'yan Lebanon ce, amma haka kun kasa hana ƙasar mamaya ta zo ta dinga kashe talakawanku. Kuma asali ma kun sai da 'yan Lebanon, kun sai da Lebanon. Gashi nan kuna kallo ana kashe talakawanku, kullum sai an kai hare-hare da sunan cewa za a yi sulhu, kuma bayan an yi sulhu ma sai an kai wannan hare-haren. Ya ce idan ku kuna ganin cewa wasu ƙasashen ne za su wuce gaba wajen a yi sasanci, ya ce ina Gaza? Ya ce Gaza an yi sasanci, wato Palestine an yi sasanci so ɗaya ya fi so 10 da ita da ƙasar mamaya, wanda munafukan ƙasashen Larabawa su ne suka zauna wajen yin wannan sasancin. Iran ta ce da da ita aka zauna, ta ce wallahi da ƙasar mamaya bata isa ta kai hari Gaza ba a yanzu. An zauna da ƙasashen da kuɗin da ƙasashen Larabawan irin su Masar, irin su Jordan, irin su Dubai, wanda an yi sasanci a Palestine, amma har gobe ƙasar mamaya tana kai manya-manyan hare-hare a Gaza, a Palestine, tana kashe talakawan Palestine a lokacin da ku da ku aka zauna aka yarjejeniya wajen tsagaita wuta, amma gashi kuna kallo ƙasar mamaye tana kai har kun ja baki kun yi shiru. Yace muna so mu tabbatar wa duniya cewa ba ku da amfani, ba za ku iya kare talakawanku ba, asali ma ku ne kuka sai da ƙasar Lebanon. Kuma sannan dole ne mu sa baki a ƙasar Lebanon, saboda mun tabbatar da ku ɗin karnukan Yahudawa ne, kuma aiki kuke wa Yahudawa. Da a ce mu irin ku ne, da yanzu sun mamaye Lebanon ɗin ma baki ɗaya. Martanin da Abbas Araghchi ya maida shugaban ƙasar Lebanon, wanda yana ji yana gani ana kashe al'ummarsa ya kasa komai, kuma sannan ya ce dole ne su sa baki a Lebanon. Ya ce ba ma Lebanon ba, duk wata ƙasa a Middle East dole sai sun sa baki, sun dakatar da ƙasar America da ƙasar mamaya wajen zaluntar mutane da suke da kuma kashe mutane da suke yi nan gaba kaɗan. Kuma idan ƙasar mamaya ko ƙasar America ta sake ta kashe wani talaka nan gaba ko ɗaya, za su ɗauki mummunan murtani, ba ma a ƙasar Lebanon ba, a dukkan ƙasashen Larabawa. Alhamdulillah jama'a, a ci gaba da addu'a, lokaci dai yana zuwa, ƙarfin Iran yana fitowa, kuma tana shiga da ƙarfi sai ta saita. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su gaba ɗaya, don ba su da
Jiya an sake gwabza yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasashen Laraba, amma in kana so ka ji cikakken labarin menene ya faru, ka tsaya ka saurari bidiyon nan zuwa ƙarshe, za ka fahimta. Jiya ƙasar Amerika da ƙasashen Laraba da Bahrain da Kuwait su ne tsinannu.
Sun ba Amerika dama an kaddamar ma da Iran hari akan wannan island nata, wannan tsibirin nata wanda shi ke ɗauke da kusan 90% na tattalin arzikin ƙasa. An kai hari a wurin, kuma su a harin sun ci nasarar kashe wani civilians da ke gurin, sun kashe mutane biyu, sannan sun lalata radar na wurin radar command na ƙasar Iran da ke wannan tsibirin, sun lalata shi. To, abin farin ciki shine martanin da ita Iran ɗin ta tashi mayarwa. Ta mayar da martani zuwa babban birnin Kuwait, ta mai da martani zuwa airport ɗin Kuwait, sannan Bahrain su samu sanarwar cewa a su fitar da sanarwar cewa su ma sarewansu na alamun incoming missile and drones ya fara kaɗawa. Kuma rahoto ya fito cewa an ji fashe-fashe a babban birnin Bahrain, fashe-fashe sosai, ba fa karan fashe-fashe ba, fashe-fashe. Bayan haka sai America suka tura naval warship zuwa Gulf of Oman. Dama na gaya muku Isra'il ta kai ma Oman hari jiya. To, America ta tura jiragen ruwa na yaƙi zuwa teku ruwan Oman. To, Iran dama na gaya muku tana tare da ƙasar Oman. Tuni ta harba missile da drones zuwa wannan naval warship ɗin guda uku. Guda uku ne suka tura. Guda ɗaya Iran ta yi gurgu da shi, sauran sun yi returning, sun juya baya, sun ji tsoro. That is the latest update abin da ya faru. Sai dai kuma mu jira retaliation, domin Iran ta ce yanzu za ta fara kaddamar da hari na kan uwa, na kan wato babu wani wanda za ta saurara ma, kuma za ta fara kaddamar da harin da ko baka ko ba su kawo mata ba, za ta kaddamar da hari. Ta koma cikakken yaƙi. Kawai ku shirya shan labarai masu daɗi, shine kawai. Allah ya samu dace.
Alright jama'a, kusa ƙasar Oman a addu'a, domin ko idan ba ku manta ba, ƙasar Oman ta bar mai ƙasar Iran goyon bayan cewa su zo su haɗa kai da ita da Iran su kulla Strait of Hormuz su dinga karɓan kuɗaɗe. Wato shugaban ƙasar Amerika ya fito ya firce ce zai blow up din ƙasar Oman, wato zai tayar da Oman gaba ɗaya daga doron duniya. To jama'a, Isra'ila ta fara, Isra'ila ita ne shegiya, ita ne tsinanniyan ƙasa, ita ne ta fara kai ma ƙasar Oman hari ɗazu. Sun kai mata hari da drones a wani port nata da ke nan Oman, menene min al menene, ba dai riƙe sunan ba. Nawa kusa da a ƙasar Oman a addu'a. Kuma duk da haka kun samu labarin cewa Iran ta ce fa ba za ta lamunci duk wani threatening da zai biyo da baya daga ƙasar America ko ƙasar Isra'ila akan Oman ba, domin yanzu tsakanin Iran da Oman sun riga sun zama ɗaya. Jama'a, ai sharing din bidiyon da Allah, sa ƙasar Oman a addu'a. Iran ta fara nasara tunda kuka har ta fara janyo ɗaya daga cikin ƙasashen munafukan Larabawan, ta janyo ita, ta fito fili ta gane gaskiya. Kuma da ta gane gaskiya shine yanzu sai su fara kai mata hari. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa sauran ƙasashen Larabawan masu gane menene. Ba su san Iran bangon jingina su ba ne. Daga ran da a ce ba Iran, wallahi dallahi ba za a yi sati ɗaya ba Isra'ila ta kai ma Saudiya hari ba, Isra'ila ta kai ma UAE babu. Ana yaƙin, kar ku manta mana guys, haba, ana yaƙin fa, amma Isra'ila ta je ta kai hari a wuri, sai a yi la'akari da ai Iran ne dama tana kai already, tana kai har-hare ƙasashen Laraba, sai a ce ai Iran. Daga bayan ai bincike sai a gane a shi wannan harin da ƙasar Isra'ila ne. Allah ya samu dace, Allah ya tsaye mu daga sharrin masharanta. Wato Abbas Araghchi yau yayi kace-kace da ƙasar Amerika, amma da baki. Da shi da top military advisor na IRGC leaders shine wannan. Sun yi kace-kace da Amerika yau da baki. Bari fara baku labarin abin da shi Abbas Araghchi ya ce. Abbas Araghchi ya ce dole Amerika ta yadda da Iran ƙasa ce most powerful country. Ya ce dole ta yadda, kuma bayan ta yadda dole ta zo ta nemi ta kulla alaƙa da ƙasar Iran saboda ita ma ta ci gaba, duka a samu ci gaban juna. Ya ce kuma dole ne, dole ne, dole ne America sai ta fita daga Middle East. Shi kuma top military advisor na IRGC ya ce idan America ba ta zo ta janye blockade da ta sa a mashigar Hormuz ba, ba ta ɗiba sojojinta daga Middle East ba, ya ce to za mu dragging ɗin kanmu, wato za su tilasta wa kansu su shiga yaƙi da ƙasar American. Suna guduwa Indian Ocean ne, kun gane, ba wurin Strait of Hormuz, suna guduwa Indian Ocean ne, nan suke zuwa su faka jiragen su na ruwa. To sun Iran, wato shi ya ce za su bi su haccan su dragging ɗin yaƙi, kuma suna dragging ɗin yaƙi za su sa Yemen, domin suna da ikon faɗa ma Yemen magana ta ji. A yau idan su ce ma Yemen ta kula Bab el-Mandeb Strait, ba za a yi minti 10 ba Bab el-Mandeb Strait will be closed. Ni nake ga muku wannan magana. Kai, alhamdulillah, gaskiya babu abin da zamu ce sai dai mu ce alhamdulillah, saboda irin nasarorin da yake samu. Kai kanka idan ka tsaya ka lissafa sai ka ga wannan fa min indillahi ne fa, wallahi min indillahi ne. Babu wani wayo ko dabaran bawa da zai yi wannan aiki face aikin Allah. Allah ya samu dace. Idan ka ji daɗin wannan labarin, ka danna mun following, kai sharing ko reposting domin samun sababbin labarai.
Ta tabbata shugaba Trump na Amurka ya gaji da ma'amala da Prime Minister Benjamin Netanyahu. Wata shahararriyar 'yar kasuwa mai arziki, ɗaya daga cikin manyan masu arziki na ƙasar Isra'ila da ake ce ma Roni Mana, da take da kusanci da iyalan Netanyahu, take faɗa cewa matan Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, Sarah Netanyahu, ta gaya mata cewa shugaba Trump na Amurka ya musu barazanan na farko zai sa a kama Netanyahu a kai shi gidan yari in har ya ƙara sauke bom guda ɗaya a birnin Beirut na ƙasar Lebanon. Bom ɗaya a birnin Beirut. Na biyu, ta ce ya yi barazanan koro ɗansu, ɗan Netanyahu, daga birnin Miami. Da 'ya'yan Netanyahu a Miami suke zaune daman, ba Isra'ila ba. Sai wani abu in ya faru ne za su zo Isra'ila, amma su an kai su Amurka saboda tsaron lafiyarsu da rayuwarsu. Su 'ya'yan masu galihu ne. Na uku, Trump ya yi barazanan ƙwace arziki aka ƙara kai bom ɗaya a birnin Beirut, ba ƙasar Lebanon ba, Beirut. Sannan kuma Trump ɗin ya ce shi shi ne Isra'ila, saboda mene? Da ba din shi ba da yanzu an shafa Isra'ila. Ya ce irin ragargazan Isra'ila da Iran ta yi, da ba din Amurka ba da yanzu ba Isra'ila. Har yake cewa shi yasa, har take cewa shi yasa ma ya fito ya zazzagi Prime Minister Isra'ila, ya ce mai sakarai, ya ce mai waye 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 waye, shi wane ne a siyasan duniya inda ba din Amurka ba, da ba din Trump ba da sauransu. Ku je Play Store sauke manhajar Madalai Shi, muna zai da data mai arha, data mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. So wa'innan abubuwan kun ga yadda suke kasancewa, wanda shi Trump yana kallon zaɓen da za a yi a watan Nuwamba, yana so.
Wato a halin yanzu abin da ake gudun faruwarsa da kuma takatsantsan, za mu iya cewa zuwa yanzu ya riga ya faru, domin rundunar dakarun sojin ƙasar Amurka sun bayyana cewa sun ƙaddamar da waɗansu jerin tagwayen hare-hare a kan wani guri wanda aka bayyana cewa ƙasar Iran, ma'ana cibiyoyin sanya ido da kuma gano dukkanin wata barazana domin daƙile ta. Zuwa yanzu dai Amurka ta bayyana cewa ta ƙaddamar da waɗansu jerin hare-hare a gurin da nufin takaita ƙarfin sanya ido ga rundunonin tsaron ƙasar ta Iran. A cikin wasu bayanai da suka fito zuwa yanzu, an bayyana wannan gurare da aka bayyana cewa an kai hare-hare a gurin ya kasance gurin sanya ido ne akan al'amuran sararin samaniya da kuma matakan tsaro ga rundunar dakarun juyin juya hali na ƙasar Iran wanda yake da alaƙa da kusa da teku. Wannan sabon martani dai yana zuwa a lokacin da hankalin duniya ke tsaye akan al'amuran da ka iya faruwa a wannan yanki, musamman tsoron karyewa ƙudurin tsagaita wuta wanda ke gudana a halin yanzu. So amma me zai faru? Jim kaɗan bayan fidda sanarwa aiwatar da waɗannan al'amura, ƙasar Iran ta fidda sanarwar ɗaukan matakan kai hare-hare a sansanonin sojin ƙasar Amurka da ke ƙasashen makota a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya. Waɗansu rahotanni da kafafen watsa labaran duniya sun bayyana cewa dakarun kare juyin juya halin ƙasar Iran na IRGC Corps sun fitar da sanarwar ɗaukan matakan kai hare-hare a cikin waɗansu sansanoni da ke ƙasashen makota, wanda rundunar dakarun sojin ta ƙasar Iran ta ayyana sansanonin a matsayin sansanonin makiya. Wannan martani dai yana zuwa ne bayan dakarun sojin ƙasar Amurka sun fitar da sanarwar cewa sun kai hare-harensu akan waɗansu cibiyoyin rada wurin sanya idanu akan sararin samaniya da kuma abin da yake gudana a cikin gidan ƙasar ta Iran. Bayan fitar rahotannin, ƙasar Iran ta bayyana cewa wannan hari da ta kaddamar ya kasance martani ne biyo bayan abin da dakarun sojin CENTCOM na Amurka suka kaddamar a cikin ƙasarta. A cewar rahotannin da aka wallafa, an yi amfani da wata sabuwar dabara ta soji da waɗansu makamai masu linzami waɗanda aka amfani da su gurin kai waɗannan hare-hare. Sai dai kawo yanzu ba a bayyana adadin girman ɓarnar ko kuma adadin abubuwa ko kuma mutanen da wannan al'amari ya ritsa da su ba. Allau dai a cikin matakan mai da martani, ƙasar Amurka ta bayyana cewa ƙasar Iran ta yi amfani da makamai masu linzami gurin bamba mai ƙasar Kuwait da kuma ƙasar Bahrain, inda zuwa yanzu aka bayyana cewa an jiyo ƙarar kariyar sararin samaniyan nan ta kunna kanta a manyan biranen ƙasar domin daƙile waɗansu makamai masu linzami wanda aka bayyana cewa sun nufi ƙasar. Sannan a cikin wani sabon martanin ma, ƙasar Iran dai ta ƙara ƙaddamar da waɗansu hare-hare ta hanyar amfani da makaman da na jirage marasa matuƙa zuwa iyakokin Strait of Hormuz, inda ƙasar Amurka a wannan lokaci ta da sanarwa cewa ta samu nasarar karkaɗe waɗansu daga cikin jiragen da suka nufi wannan yanki. Ƙasar Amurka dai ta bayyana cewa ta ɗauki wannan matakan ne da nufin kariya ga waɗansu barazana wadda ta bayyana cewa tana tunkarar dakarunta da ke wannan yanki na Gabas Tsakiya daga cikin ƙasar ta Iran. Babban dai abin tambaya a nan shine, kana ganin wannan sabon hari zai taimaka gurin rage wannan rikici ko kuwa dai rikicin zai ci gaba nan ba da jimawa ba? Ka bayyana ra'ayinka. A labari da ɗumi safa.
Game da takaddama akan mashigar ruwan teku mai matuƙar muhimmanci ta Hormuz, yayin da ƙasar Dubai ke ganin baikin ƙasar Iran akan yunkurin rufe wannan mashiga da bayyana cewa ita take da cikakken iko wurin karɓar toll fees, ma'ana harajin fito na kayayyaki masu wucewa ta wannan wuri. A cikin wasu sabbin rahotanni da aka fitar a baya bayan, ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran Said Abbas Araghchi ya fidda wata sabuwar matsaya game da wannan mashiga mai matuƙar muhimmanci. A cikin sabon rahoton da ya gabata, ƙasar Iran ta bayyana cewa hukuncin da za a yanke akan mashigar ruwan tekun Hormuz yana ƙarƙashin ƙasar Iran ne da kuma ƙasar Oman, su suke da cikakken iko da kuma haƙƙi na zartarwa akan wannan mashiga mai matuƙar tasiri. A cikin rahoton dai, an ji Araghchi yana bayyana cewa haƙƙin kula da wannan mashiga da kuma karɓar kuɗaɗe na wucewar jiragen dakon kayayyaki haƙƙi ne na ƙasar Iran da kuma ƙasar Oman, su suke da cikakken lasisin karɓar dukkanin abin da ya kamata a wannan mashiga mai matuƙar tasiri. A cewar Araghchi, dukkanin wani al'amari wanda ya taso akan wannan mashiga kuma yake da alaƙa da karɓar kuɗaɗe ko kuma ba da ikon wucewa, to ƙasar Iran ce kaɗai da kuma ƙasar Oman suke da haƙƙi akan wannan mashiga wurin yanke abin da ya kamata da kuma dakatar da dukkanin abin da bai kamata ba. Araghchi ya ƙara da cewa duk wani abu da ya taso ake kuma da buƙatar yanke shawara a kansa akan wannan mashiga, to ƙasar Iran da Oman ne kaɗai ke da ikon zartarwa, ma'ana su kaɗai ke da ikon ta cewa akan wannan mashigi mai muhimmanci. Mashigin Hormuz dai ya kasance hanyar ruwa mai matuƙar muhimmanci, kasancewar kaso mai yawa na man fetur da ake shiga da shi kasuwannin duniya yana bi ta wannan mashiga ne kafin ƙarasawarsa zuwa sassan kasuwanni, lamarin da ya sanya mashigar ta kasance mai matuƙar muhimmanci da kuma tasiri a fannin zirga-zirgar makamashi a faɗin duniya. Waɗannan kalamai suna zuwa ne daidai lokacin da duniya ke sanya idanu akan al'amuran rikici da ke faruwa a wannan yanki, kasancewar dukkanin wani samun takun saƙa ko kuma samun rufewa ko kuma akasi a wannan mashiga ka iya shafar fannin zirga-zirgar ɗanyen man fetur da makamashi zuwa kasuwannin duniya da kuma farashin yadda al'amuran ke kayawa a dukkanin ƙasashe. Babban abin tambaya dai a nan shine, kana ganin mahimmancin mashigin ruwa na Hormuz ya dace a ce ƙasashe da dama ne suke da hannu gurin yanke hukunci, ko dai ƙasar Iran da Oman ne kaɗai ya kamata su kasance masu hannu gurin ta cewa akan wannan mashiga? Ku bayyana ra'ayinku.
To jama'a, da dumi da dumi, Trump ya ce ya janye maganan karɓar uranium ɗin ƙasar Iran, wai sai nan gaba. Kun san me ya ce? Trump ya yi maganan cewa ƙasar Iran fa ba ƙasar Venezuela ba ce ba. Don haka yanzu babu maganan zuwa a karɓi uranium ɗinta a yanzu, sai ya yi shiri nan gaba. Ai ko shirin da za ka yi, ba abin da za ka iya yi insha Allah. Duk shirin da za ka yi, saboda bari in faɗa muku wani abu. Trump ya gama lissafinsa. Kun san 'yan majalisu sun jefa ƙuri'a an janye maganan kar ya ƙara kai wa ƙasar Iran hari. Sai gashi jiya ya zo ya yi wa Netanyahu wani. Bayan ya masa wani, wata babbar kawar Netanyahu, matar Netanyahu, ta fito ita ma ta yi magana, ta ce Trump yana musu barazana zai sa a kama Netanyahu. Ita matar Netanyahu take faɗawa friend ɗinta. Ita kuma ta fito tana magana a duniya. So bayan wannan, sannan kuma ya ce ɗan Netanyahu da yake ƙasar Amurka zai sa a dawo da shi Isra'ila. Duk yaƙin nan da ake faɗansa na Amurka, shi a kashe yayan talakawa, ɗansa na Amurka, ba ruwansa. Sannan kuma yana wani tsoro, yana fargaban wani abu da ya taɓa faruwa kar ya zo ya ƙara faruwa again. A 1980, idan ina ga lokacin shugaba Jimmy Carter ne, lokacin shine shugaban ƙasa a lokacin, an tura sojoji ƙasar Iran da zumman aje a kwaso jami'ai na ƙasar Amurka wanda ƙasar Iran ta kama. An tura sojoji da su je su yi diran mikiya, yanda kuka ga aka yi wa Venezuela, haka aka yi wa Iran a lokacin. Ƙasar Iran ta ba su mamaki, ta kashe musu mutane da yawa, an samu rasa rayukan mutane da yawa wanda Amurka ta ƙi fitowa ta faɗa. To Trump yana tsoron wannan abun ya ƙara maimaituwa, shi yasa ya ce shi ya janye tura sojoji su shiga ƙasar Iran su kwaso uranium ɗin ƙasar Iran. An ci kuɗinka, an fi ƙarfinka kenan, bayan da ka iya. Wato wallahi in gaya muku, Iran ba ƙaramin kankaro kanta girma ta yi ba. Ta kankaro kanta kima a idon duniya. Yanzu ba wata ƙasa a duniya da ta isa. Ka dubi fa, jiya ne ya ba da dama 'yan ƙasar Iran su za su je a buga wasan FIFA World Cup ɗin nan da za a yi. Amma ka dubi yadda ake suke zagin shi, yadda suke faɗa mai magana da kiransa da ɗan ta'addan, don kuma ɗan ta'addan ne tunda yana tare da 'yan ta'adda. Amma kuma babu abin da ya iya, kuma za su shiga ƙasar kuma su buga bal su fita a ƙasar. Kai ka isa ka zagi Trump ka je ƙasar?
Najeriya, a gaya mun shugaban da isa ya zage Trump ya je ƙasar Amurka kuma ya dawo. Amma haka za su shiga kuma su je su buga bal ɗinsu su dawo. Wannan shi ake kira da kankaro kima, ta yadda za ka shiga cikin tsakiyar maƙiyanka kun bayan da suka iya da kai. Abin da ƙasar Iran ta yi kenan. Wannan shine maganan gaskiya. So Trump yanzu ba zai ƙara kuskuren farma ƙasar Iran ba, saboda yanzu shi Trump, Netanyahu ma da yake magana ya ce idan ya ƙara kai wa Beirut, ya ƙara kai mata ko da harin bom guda ɗaya, to sai ya sa an kama shi. Harin bom guda ɗaya, ko da yaudara ce. Mu fa yanzu a wannan haɗuwan kan nasu, wannan rabuwan kan nasu, I'm sorry, da ya zama na suna ta samun matsaltsalu, suna ta samu, muna fatan wannan matsalan ta ɗore. Allah ya ci gaba da raba kawunan su, ya ci gaba da gabra su guri ɗaya, su ci gaba da yin faɗa tsakanin su, kuma a dawo da ɗanɗan nashi gidan ta kai muggan hare-harenta a murƙushe ɗan yanda ake kashe 'ya'yan wasu a nan cikin Isra'ilan. Baya cewa komai, sai a fara a kashe ɗansa magani ya zai yi. Wannan shine maganan gaskiya. Ubangiji Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya ƙara fito mana da baƙaƙen munafukan musulman nan, a ci gaba da bi ta kansu. Nasara ta mu ci. Allah ya sa mu dace. Kalli bidiyon nan tare da ku, zan zo in muna bayani.
Strait is closed because of our decision to invade Iran. This is a consequence of our military action. So I guess I'm not interested in litigating that question. We all know why the strait is closed, because you took military action against Iran, and we knew ahead of time that that would be their likely response. The question is, how are we going to get it reopened? Are you going to drive a bargain that is so tough and so hard that the strait remains closed? So how are we going to get it open?
The first thing, that is a predicate to anything else happening. The straits have to be reopened. So the way to think about it is this. If Iran wants to be able to move its oil again through the strait, they will have to reopen the straits. If they refuse to do so, then we have other options available to us, but we would prefer to negotiate the opening of this, which means
Tell us about the negotiations. What do you need from them in order to get the strait reopened? We need the strait reopened tomorrow.
Well, what needs to happen is very simple. They need to announce that they will no longer fire on commercial ships that are going through or threaten to fire on ships, because in many cases, ships just won't move. They won't go, not because they got fired on, but because of the risk of being fired upon. And so they have to announce very clearly, the straits are now open. We're not charging a toll. We will help remove the mines that they put in there, and they will not fire on ships.
But the president says they also need to make commitments on their nuclear program. That's what I'm asking.
Oh, I see what you're
What commitments do they need to make in order for the strait to be reopened?
Well, the second thing they have to agree to as part of this is, so in addition to the straits, that's the predicate that opens the door to phase two. Phase two is they have to commit to very specific negotiations on highly enriched, the disposition of the highly enriched uranium that still is buried deep in a mountain somewhere. They have to agree on negotiating severe and long-term limitations and or cancellation of enrichment activity in their
In the second phase of negotiations.
Well, obviously these are highly technical matters, so I don't think you could work those out in 5 days. That would require a team of experts to meet over a 30, 60, 90-day period and work out the details. But they have to commit to their willingness to do that. For example, they have to commit to say, we will dispose of the enriched uranium and the
Alhaji, kana ji ko? Bari in faɗa ma wani abu. Ka ji abin da suke faɗa da bakin su. Wannan shi ake kira public speech da ake yi, wanda like za a tara irin manya da harkan tsaro na ƙasan. Wannan da kuke gani shugaba ne na harkan yaƙe-yaƙe a Amurka. Ka ji maganganun da yake, ka ji kuma yadda 'yan ƙasa suna so su san cewa shin wannan yaƙin da ake yi, ana cewa ana yin nasara, ana yin nasara, ina nasara take? Kun san dalilin da yasa suke yin tambayoyi kuma suke da damar yin tambayoyi? Da kuɗin su ake amfani, tax ɗin da suke biya shine ake amfani da shi ana yin yaƙi. Wannan kuɗaɗen ne ake amfani ana yaƙi da su, da sunan ƙarfafa tsaro da sauransu, harkan makamai, duk kuɗaɗen 'yan ƙasar ne ake amfani da su. So su suna son su san ina ne riban take ta yaƙin. Sannan suna ta cewa suna yin nasara. Gashi an ce Strait of Hormuz tana hannun, me yasa to aka gagara buɗe ta har yanzu? Me yasa idan dai har tana hannun Amurka, me yasa yanda Amurka take kirarin za ta iya kaza, me yasa 'yan ƙasa ne fa suke tambayar, me yasa har yanzu ba wani ba su ga cewa din Strait of Hormuz ɗin ta buɗe kuma an ci gaba da amfani da ita ba? Alhaji, ka gane? Dama ce ta ɗan ƙasa ya tara shugabansa ya musu tambayoyi, su yi tambayoyi, kuma suna da daman tambayoyi kuma dole su amsa. Kana jin shi abin da yake faɗa, wallahi shi karan kansa ya san cewa ƙarya yake yi. Shi karan kansa, duk abin da yake magana akan Iran, shi karan kansa ya san. Yanzu kamar yadda yake magana ta Strait of Hormuz, ai sun gwada buɗe ta da ƙarfi, sun ga ba hanya. Sannan ita Iran din ba ta shige da fice da jiragenta a nan mashigar Hormuz ɗin. Me yasa Amurka da Isra'ila ba za su iya yi ba? Suna kiran kansu super power, Amma yanzu gashi 'yan ƙasar sun sa su a gaba, suna musu tambayoyi. In bayan ƙarya da musanta abin da su suka faɗa da karan kansu a baya, ba abin da suke yi. Kuma bari faɗa ma, 'yan ƙasar Amurka da faɗan da aka yi yaƙin Afghanistan, da suka ga ana shigowa da mai da mai da sauransu, kun ji sun yi magana? Yaƙin Libya, dala biliyan nawa aka kashe, dala miliyan nawa aka kashe, kun ji sun fito sun yi magana? Saboda ana shiga musu da riba ta wannan faɗan da ake yi. Ka gane? Wannan kuma ba riban da ake shiga da shi, ba wani income da yake zo musu. Dalilin da yasa kenan suke yin magana. Wannan shine maganar gaskiya. Abin nan din Venezuela da yaza ana shigo musu da man fetur, kun ji bakin su? Ba ku ji bakin su ba. So wannan yaƙin, bari in faɗa ma wani abu, Amurka tana nan. Shi yasa zaɓen da aka yi jefa ƙuri'an nan, wallahi Trump taimakon sa aka yi, ba ƙaramin taimakon Donald Trump aka yi ba. Wannan shine kawai. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya fito muna da baƙaƙen munafukan musulman da muggan Yahudawa nan, a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya sa mu dace.